Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga Hausa Bakwai Television. Yau za ku kalli tattauna mu ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyoyi a Najeriya, wato shine wanda ake jin labarin sa ɗin nan, Ambassador Ibrahim Bala Aboki, ɗan fafutuka mai ƙoƙarin ƙwato 'yanci na dukkanin al'umma a Najeriya da ma ƙungiyoyi, da kawo wa 'yan Najeriya menene mafitar da ya kamata su ɗore a harkokin mulkin demokaradiyya. A barka da warhaka.
Barka da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To ranka daɗe, sai a yi sallama da masu kallo kuma a bayyana wa masu kallo kowane ne Ibrahim Bala Aboki.
Wannan project na Neftu Nigeria mun kafa ta ne a ƙungiya ce wadda ta haɗa da manya-manyan malamai na addini daban-daban da manya-manyan sarakuna na kowace shiya a faɗin Najeriya da kuma ainihin 'yan kasuwa manya da ƙanana da sauran 'yan ƙungiyoyi kamar NGOs da civil society groups, wanda ƙoƙarin da muke shine yaya Najeriya za ta zauna lafiya, yaya za a yi da abin da muka ga zai kawo ƙasar mu cikas, mu ƙoƙarin inda ya kamata mu ba da shawara mu ba da shawara, inda ya kamata mu faɗakar mu faɗakarwa da mutane domin su gane me ma ake ciki, sannan inda ya kamata mu kuma yi magana da ainihin shugabanci ko jagoranci na ƙasa ko kuma na jiha, shi ma mai magana da su duk dan mu ga mun cimma burinmu na matsaya na cewa ɗan Najeriya ya zauna lafiya kuma Najeriya ƙasar mu ɗaya, al'umma ɗaya.
To ranka daɗe, ganin a lokaci na wato ranar demokuraɗiyya 12 ga wata wanda yanzu haka ake bukunkuna a Najeriya. A matsayin ku na 'yan fafutuka na ƙungiyoyi daban-daban, a ya kake kallon yadda aka sami ribar demokuraɗiyya a Najeriya da ci gabanta da kuma akasin haka?
Ito alhamdulillahi, da farko dai za mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ban mu da ranmu da lafiyar mu muka kawo yanzu. Sannan kuma mu ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala, an yi zaɓuɓɓuka a Najeriya, 'yan Najeriya da musulmi da Kirista ya yi addu'a na Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. To alhamdulillahi, da ƙarshe 'yan Najeriya mun yi kicibis da abin alkhairi, sai Allah ya ba mu His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, Wanda wannan wani abu ne na abin alfahari a tare da mu, musamman mu 'yan arewa da 'yan kudu baki ɗaya, domin kuwa ma'aikata ne kuma kowa ya san ƙarfinsu kuma kowa ya san hidimarsu a wajen aiki.
Shatima.
To wannan in ba demokaradiyyar mu bata tsina na komai ba, mu kaddara samar da waɗannan mutanen da yanda aka gudanar da zaɓen na alkhairi da kuma yanda mutane suka yi addu'a Allah ya ba mu da waɗanda suka ci ɗin, to gaskiya mu mun gode wa Allah. Kusan ba inda za a ce an samu wani complain a jihohi sai dai son rai ko kuma son zuciyar mutane, wannan ba za ka hana su ba.
To ganin a wannan biki da ake na demokuraɗiyya, tsohuwar gwamnati ta sauka, sabuwa ta hau, kuma gashi sai ta hau da janye tallafin mai. Mutane da dama a Najeriya ta ganin cewa menene amfanin wannan demokuraɗiyya da ake ta yi, kullum ana cewa gara baya gara baya. Ya ka kalli irin wannan koke-koke da ake na yadda mutane kamar sun shiga wato yanayi da koke-koke yadda mai ya canza?
Magana ta gaskiya, mun dan jaha wasu, mun dan zagaye bayan 29 ga wata an rantsar da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Mun dan zagaye wasu jihohin. Hakika ni dai a zagayen da muka yi ba mu ji inda ake cewa gwanda baya ba, kawai sai dai ana complain baya ta bar matsala wa gaba. Wato abin nufi a nan shine shi former President Muhammadu Buhari ya sani sarai sun cire subsidy ɗin nan. A matsayinsa na mutumin da yake kishin Najeriya, in har da akwai Najeriya a zuciya, to ya kamata a ce ya yi planning hanyoyin duk da za a zauna lafiya, kowaye zai karɓi ƙasar, kar ya kalli wace ce za ta karɓa, wata jam'iyyar ce, jam'iyyar ce, ko wace ce za ta karɓa. Ya kaddara dai shi a matsayinsa na mutumin kirki ya yi ƙoƙari ya planning abin kirki da kowaye zai gada, ba wai a gaje wahala domin a zo ana zagi ana jin kaman cewa wanda ya shigo shine ba.
Wato kuna nufin kamar tun da daɗewa aka janye tallafin ma aiwatarwa aka yanzu?
Eh, confirm. Duk mutumin da ya sani ko a cikin bayani da shi mai girma shugaban kasa ya yi, ai cewa ya ce subsidy baya cikin budget. To tunda baya cikin budget, it means ya tsaya daga June. To it means subsidy has gone, tunda ina zai je nemo wannan kuɗin subsidy? Kuma cire subsidy nan wani abu ne ma abin alkhairi a Najeriya, domin dan Najeriya yanzu ne zai gane ma ana Najeriya kuma za mu shiga wani. Amma in ka bar subsidy, in shi subsidy Bai taimake mu ba, to in mu muna tunanin subsidy zai kashe mu, to in bai kashe mu ba, in mu ba mu kashe subsidy ba, to subsidy ma ƙyale shi
To amma ana cewa wasu mutane ne 'yan kalilan suke amfana da shi. Ya kake jin irin a matsayin ko na bincike kuka yi a wannan?
To a nan bayanin da nake so in maka shi ne nan Muhammadu Buhari duk kwarewarsa da duk kokarinsa ne ya kawo ya yi abin ƙwarai, da ya zo cewa ya ce ya yi alkawarin zai yi refinery guda biyar a Najeriya, zai gyara kuma waɗanda suke nan, bai yi ƙwaya ɗaya ba kuma bai gyara wacce take nan ba. Karanta ma wadda take nan din ya kashe about 26 billion dollars a wajen gyara kawai. To wan Dangote da ya tashi shi ta ɗan kasuwa a Lagos, wacce ta fi tamu uku, ya kashe 19 point something billion dollars. To ka gaya min, wancan har yau ba za a ce mana ya gyaru ba.
To yanzu wancan binciken, misali yadda aka ce an kashe shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kashe kuɗi wanda adadin gashi Dangote bai kashe sun kai wancan adadin kuɗin gyare-gyaren refinery ba, gashi an yi wata. Shin akwai wani bincike da za a yi, musamman ita hukumar cin hanci da rashawa EFCC za ta bibiyi wancan abubuwan na ganin cewa wasu kuɗaɗe ne wanda aka halaka wa 'yan Najeriya?
To ai wannan wani abu ne wanda yake buɗaɗɗe, wasiƙa ce, ba wani abu ne da za a ce za a tafi bincike akan shi ba, domin cewa aka ce ana gyara duk wata, duk shekara ko duk wata akwai kuɗi da ake warewa 5 billion naira na wai gyaran refinery. To ka gaya min, har yau ba a iya gyaran nan ba, kuma ba wasu ne suke hana gyaran ba, haɗin kai ne da su waɗanda suke gyare-gyaren ko kuma suke kula da NNPC ɗin da ainihin waɗanda suke cin moriyar wannan fuel subsidy ɗin. Abin da zai tayar ma da hankali, abin kuma da zai baka mamaki, a ce 2022 an ware 4.39 trillion. Trillion fa, wannan fa kuɗi ne wanda shi in ka ɗauko waya kama an ka jera su nambobin ba za su ba.
Ba su
So to ka gaya min, 4.39 trillion aka bayar fa a ɓangaren subsidy. Yanzu in Allah ya sa mu 'yan Najeriya muka yi tunani mai kyau, a ce 2022 Najeriya ta ware kuɗi an ba 'yan wannan fuel subsidy ɗin, mutane da suke jin daɗin kuɗin nan, 4.39 trillion naira. Au, to ka kalli wannan yawan kuɗin, dan Allah dan Annabi, mu da kanmu ma ai ya kamata in aka gaya mana mu ce ai ya kamata a cire. Ai baka da buƙatar ma wai ka ce wai a bar tallafin nan, saboda tallafin baya amfana ka. In an ɗau tallafin nan, tunda shi wannan bawan Allah da suka shigo bayan Allah nan, da shi Sanata Shettima, da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sun zo da kyawawan manufa na su kwaci ƙasar daga halin da ta shiga, kuma sun zo da kyawawan manufa.
Shettima, Bola Ahmed Tinubu.
Allah ne ya kawo su domin mun yi addu'a, to Allah kuma ya shiga lamuransu. To tunda Allah ya shiga lamuransu, cire subsidy nan kadai, daga lokacin da aka cire subsidy baka ga man ya fara kasa ba, abubuwa sun fara dawowa daidai.
To amma da dama masu dillalan man suna ta kuka da rahin ciniki dangane da musamman ma gashi an yi wannan janye tallafin man, amma gidajen mai gashi nan ba layi ba kuma dai tsadan man, kuma suna kokawa da rahin ciniki yanzu.
Eh, to wannan rashin ciniki kuma ai su suke jawo kansu. Sauke man mana, ai sun san nawa suke siyo man, sun san nawa suke sayar mana, kuma sun san me suke da subsidin. Subsidin ma da kawai karɓa ake yi ta wani baya baya kawai dai. Wannan dai ana fighting corruption ne, wannan cire subsidy din, saboda akwai corruption a cikin harkar da yawa. To Allah ya saka da shi mai girma shugaban kasa da mataimakinsa. Kamar yanzu ai shi shugaban kasa ya wakilta mataimakinsa ya je ya ci gaba da sanin diyan da za a yi abi a ga cewa an kawo ƙarshen wannan magana, an fito da formula da strategic ways na yadda ɗan ƙasa zai zauna lafiya kuma zai ji daɗin wannan abin da aka yi na magana fuel subsidy.
Wannan rana ta demokuraɗiyya da ake bukunkunanta, a ya ka kalli, musamman matsayin ku na jagororin kwato mutane 'yanci a Najeriya, yadda ake samun a harkokin 'yan siyasa har yanzu ana kokawa demokuraɗiyyar Najeriya da sauranta?
Ya magana ta gaskiya, demokaradiyyar Najeriya da sauranta ba sauranta, amma ko duk irin kukan da aka yi a baya, mu a yanzu muna jin an gama kuka, saboda Allah ya kawo mutanen da za su karɓi wannan aikin, kuma mutanen da suka san aikin kuma za su yi aikin, wanda dole ko kana so ko baka so, in baka ji kana gani, in baka gani za ka iya filin cewa ai wannan mutumin ko da kwance yake a gadansa zai iya wa Najeriya abin da ba a yi mata da ba. Saboda a misali matsaloli ake fama da su, an rufe boda. Da aka rufe bodan nan, gashi ana yin shinkafa a Najeriya, ana yin noma daidai gwargwado. To shi noman kuma yana samun tasgaro na insecurity, ana ɗebe manoma. Sannan shi noman yana samun tasgaro na an cire tallafin takin. To yanzu in ba a ciro wancan tallafin na mai da ba shi da amfani ba, An dawo da shi wajen takin yadda mutane za su samu, ya za a yi samu abincin wannan. To an mutane suka bi a hankali, mutanen suna da plan mai kyau wanda in Allah ya so ya yarda, wallahi sai kowa ya yi dariya kuma sai kowa ya ƙara cewa alhamdulillah.
Masu kallo, kuna kallon tattauna ta musamman da muke da Ambassador Ibrahim Aburki, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kwato mutane 'yanci a Najeriya, a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano, dangane da halin da ake ciki a Najeriya da kuma irin ci gaban da ake gani na hawan wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima. Turan ka daidai, a yanzu haka surutai sun fara yawo ganin cewar wannan sabuwar gwamnati ta fara naɗe-naɗe na manyan mukamai, kuma ta fara da wasu wanda ake ganin kamar ma wasu ba a yi gwagwarmaya tabbatar da wannan gwamnati da su ba. Ya ka kalli wannan maganganu da wasu ke yi wa 'yan Najeriya ko kuma ce 'yan jam'iyyar su Bola Ahmad Tinubu?
To shi dan jam'iyya ai ko da yaushe tunaninsa yake jam'iyya. Kai abu daman addinin mu bai yadda ka je kai dan a baka mukami ba. Kai aiki dan Allah domin kana sa rai mutanen nan za su iya kawo canji, su kawo ci gaba. Wannan shine ka tsira. Amma duk mahaluki da ya je aiki domin wai a bashi mukami na siyasa ko wai dan ya zo wani, a'a, in Allah ya kafa sun ga cewa kana da damar ko kana da wani technical know-how da zaka iya taimakawa a ci gaba, aka ɗauko ka aka ce zo ka yi, sai ka zo ka yi. Amma kar ka tafi ka fara ma tunanin zaɓen ko waye, wai ta ya koma waye, da wai tunanin cewa wai kai kana sa ne in an ci a baka. To lalle in ba a baka ba faɗa za ka yi, in ba a baka ba za ka tafi rigima kana cewa ai ba kyauta ba. Su kuma waɗannan mutanen zaluko mutane suke waɗanda suka san me suke kuma suka san aikin. Ba irin wancan ba ne a ɗauko gyaran rediyo a bawa mai aski, ko a ɗauko a wannan gyaran keke a bawa mai gyaran mashin. Ba zai yiwu ba. Waɗannan mutanen sai sun tace, sun tabbatar da sibin ka ya kai kuma za ka iya wannan aikin, wannan kuma fil ɗinka ne, sai su baka.
Wato na fuskanci magana ka, wato kamar shi Bola Ahmad Tinubu a ɗan siyasa ne ƙwararre wanda yake sai ya auna ya ga waye ya kamata ya zauna a matsayin da ya kamata ya zauna, kada a samu matsaloli a gwamnatinsa. To a misali, idan muka komo ɓangaren abin da ya shafi ita kanta harkokin ƙasar da kuma irin matakan da zai ɗauka ganin samar da zaman lafiya tsakanin daban-daban. An ta surutu za an yi musulun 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 da sauransu. To ga shi dai abu ya gama gaba ɗaya, a Bola Ahmad Tinubu yana kan wannan karagar mulki. Ya kake kalle da shi zai riƙe kowane ɓangare?
Ai kowane ɓangare, tun da shi musulunci ai sunan shi religion of peace. Kuma musulunci duk wanda ya san shi, duk mutumin da daidai in ka ƙi musuluncin daidai ko ka sani ka take, amma duk musulmi ya san cewa lalle in musulmi yana mulki ka'ida ne dole sai ya zama mai adalci, sai ya zama a da musulunci sunan shi ma adalci. To don haka shi yasa muke sa ran kowa za a yi mar adalci kuma kowa za a yi ma abin da ya kamata. Wannan Muslim Muslim ticket din, da izinin Allah subhanahu wataala, sai mutane sun ce mu Muslim Muslim ticket, mu Muslim Muslim ticket, saboda me? Za su aikata kuma Allah zai shiga lamuran su kuma za a yi abubuwan nan daidai, tunda sun fito da kishi da ya kada na yaya za a yi su tabbatar da Nigeria of our dream.
To ranka daɗe, a wannan ita ce tattauna da musamman da muka yi da kai dangane da harkoki a Najeriya da kuma irin ci gaban da muka san wannan ƙungiya taka ta daɗe tana yi. A ci gaban da wannan ƙungiya taka take a Najeriya, a wani irin ƙoƙari aka yi ganin cewar an samar da mutane 'yancinsu da gwagwarmaya da aka saba yi?
Eh to alhamdulillah, mu dai muna nan dai tunda yanzu mulki zai fara, kuma da aka tashi da abin da aka fara shine wannan maganar fuel subsidy. To amma kuma fuel subsidy mu a rubuce daman mun rubuta, mun ƙara rubuta, mun rubuta, mun ƙara rubutawa akan lalle ya kamata a cire fuel subsidy, ko me za a yi, ko yaya za a ji a ji. To Allah ne ya karɓi kukanmu, sai Allah ya kawo bawan Allah nan sai ya cire fuel subsidy, domin mu prayer mu ce. To da haka sai muka je ta Allah ya amsa mana addu'a, saboda ba komai bane, ba mu da kokobo aljihunmu, ba mu da damuwa, za mu ci gaba da tafiya a haka a hankali har Allah ya sa komai ya zo mu daidai. Wancan karan ne aka yi abu a cikin duhu, an rufe boda, amma ba wani plan da ake a cikin gida ake sa rai cewa wani abu zai faru a gaba, sai dai sa rai, sa rai, sa rai.
Wato na maganin matsalar kenan.
Wannan kuwa ai daga lokacin da aka buga boda zuwa yanzu ai ba a yi sati 2 ba ko 3, amma ai za ka ji can farashin kaza ya kare, farashin kaza ya kare. Kaga wannan wani abu ne mai na ci gaba. So akwai harka ta economic, in ka haɗu da mutane da suka san economic, to lalle lalle duk abin da za su yi, za su yi ne me jibar in na cire subsidy, me ci gaban in na bar subsidy.
Subsidy. Na fahimta.
Barin subsidy ci baya ne. Tun lokacin Goodluck 2012 Ake ba wa 'yan subsidy nan naira tiriliyan. Tiriliyan ɗin nan kuɗi ne manya.
Wannan kuɗaɗe na suke shigewa ne bayan wancan matatun
mai? Mutanen ne suke ɗauka. Kuma waɗannan mutanen da suke karɓan wannan subsidy, in ka ji ana yajin aiki ko ka ji ana cewa ba za mu yadda ba, ba mu yadda ba, waɗannan mutanen ne, saboda too much money da suka karɓa suke samu a cikin harkar nan. Da haka ko me za su yi, za su iya ɗaukan wannan kuɗi su ɗauka su ci gaba da ba wa mutane domin su yi ta fitowa, saboda mutane suna ɗan jin yunwa da an ba su kuɗi. To in an baka kuɗin ka fito, kar ka fito ka ce za ka yi, saboda in ka fito kamar za ka ɗauka ka caka wa cikin ka ne da kanka.
Su wayannan tsirarin mutane har yanzu an kasa, a shekarun baya aka ta ƙoƙari a fito da su, a bayyana su mana domin al'umma su gane su, san su, amma dai har yanzu dai sai dai a ce wasu mutane.
Ai ba buƙatar a faɗi wani ko wani ko wance ko wance. Magana ce ta masu harkan mai, kuma kowa ya san su waye masu harkan man nan. To kai kuma sai me kake so kuma a yi bayani?
To yanzu a gashi matatar Dangote an samar da ita a Najeriya. A wani irin ci gaba kake ganin za ta kawo sakamakon wannan inganta ta da aka yi ta?
To alhamdulillah, shi duk inda ci gaba number one da za ta kawo, za a samu a lot of job opportunity. Akalla dai matatan man fetur, akalla ba a kasara ba za a iya samun dubunnan mutane da za su samu aikin Kaga an samu rage sauransu.
aiki. Rage masu zaman banza da
Banza da sauransu. Sannan an samu ci gaba na an kawo wani abu sunan shi refinery, wanda ana nema wani ma ya alkawari ya kasa cikawa, ya ce zai biyar bai cika ba. Allah ya sani. To amma muna sa rai su waɗannan ɗin da ake gani sun zo suna da niyoyin su manya, duk da dai ba su faɗa ba, amma mun san za su iya ƙoƙarin cikawa wancan alkawarin da ya kasa cikawa, domin su da aikin suka zo, aikin ne a gaban su.
Wato kana da wannan refinery kusan an yi ta farko kenan, ana yiwa nan gaba shi Dangoten ya ƙara wata a wani gurin ko kuma
Ayo, mu wa muke, mu ai ba ma magana Dangote ya ƙara wata. Dangote ya yi tashi, wani ma zai yi tashi, su ma gwamnati za ta iya yin wasu refinery.
Wato ganin gata dai an yi.
Dama in dai ka bar fuel subsidy, wannan masu fuel subsidy wanda suke cin kuɗin fuel subsidy su suke zuwa suna hana gyara ma'aikatan da za su zo su ce sai su gyara, ka su gyara, saboda ai ta kashe kuɗi, ai ta kashe kuɗi, an gyara gyara su kuma ai ta ba su kuɗi.
Wato babu ranar
Babu ranar gyara. In dai har Buharin da ake tsoro a Najeriya zai yi shekara 8 ya tashi ya naɗa kayansa ya koma Daura, ba wani labari na gyaran refinery, bai iya cewa komai akan refinery ba, to waye kake tunanin in banda? To don haka shi yasa muke sara wannan mutumin. Soja ya kasa, civilian ya zo ya yi. Daman kowa yana jinjinawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa an san zai iya wannan aikin, in ba shi ba ba wanda zai iya yin shi, kuma gashi ya fara kuma zai iya.
Daga ƙarshe, wasu na ta ganin suna ta tsoron hawansa da cewa ba zai iya komai ba, ba zai iya waye da dama, kuma wasu masu a nazarin harkokin siyasa sun ce dama ya kafa da yawan mutane 'yan siyasa shine ya kafa su, da haka shi direba ne akan harkar siyasa. Ya kaji irin wannan hasashe da aka yi ta yi, kuma gashi ya ɗauko hanyar wasu gyare-gyare sakamakon a wancan birnin da kace a masa na janye tallafin mai?
A magana ta Allah, shi dai mutum ne na ƙwarai dan tuni, kuma mutum ne kowa ya san shi jajirtacce, in ya sa abu a gaba sai ya kai ƙarshen sa. So kuma irin su dama muke nema, kuma ba mai tsoro ba ne. Dan shi gashi do shi ma wancan mashawarta ne ba shi da su, su ne suke nuna masa a'a, ayi ayi kaza, ayi kaza. Shi kuma duk irin taurin kansa da aka sani ma, in ya jajirce zai kaza, ai ya kasa yin taurin kan ma a cire fuel subsidy. Akan fuel subsidy dai sun yi beating ɗinsa, ban san me suka yi mar ba, wani tudu wani gangare, amma in Allah ya so ya yarda, mu muna ƙara wa shugaban ƙasa ƙarfin gwiwa da mataimakin shugaban ƙasa ƙarfin gwiwa da su riƙe wuta. Lalle wannan fuel subsidy ya zo ƙarshe a Najeriya.
Duka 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 nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Ambassador Ibrahim Bala Aboki dangane da harkokin a ranar demokuraɗiyya a Najeriya.
Lalle ba za mu yarda da wani abu magana.
A madadin ne Haruna Akarada, sai a sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu saurare kuma masu kallo, ina fatan za a kwantar da hankali, a yi haƙuri, a yi wa gwamnati addu'a, kuma a goya mata baya sakamakon fitintunu. Amma akwai wanda za mu iya ganewa ya faru, akwai wanda kuma a kotu ce za ta iya tabbatar da shi. Amma dai yana da kyau kar a ce wai za a kau da ido, lalle ya kamata a dawo da wani abu domin a ci gaba da taimakawa talaka ta wannan hanya.
Sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma inda muka bata mutane su yi haƙuri, inda muka gyara kuma mun gode gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu aladan.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna da muka yi a wannan shiri na Muleka Mu Gano. A madadin ni Haruna Akarada, sai mu ce a ci gaba da shan kallon Hausa Bakwai TV, a huta lafiya.